Dace mu haƙura da junanmu. Duk da dai kin san ina son ki, kuma ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. To amma dai haƙurin ina kaman shi yafi.
Garba, ka san abin da kake faɗa kuwa? To bari in gaya maka, wallahi baka isa ba. Ba wanda ya isa ya raba musu mutu.
Ye, munafukan Allah da Annabi, har wani buɗe baki kike kina cewa ba mai raba ki da shi sai mutuwa? To ni ko ni ce mutuwa kuma zan raba ki da shi. Ki wuce mun in daina ganin ki a nan gurin. Kai kuma kar in ƙara ganin baƙar ƙafarka da baƙin takalminka, ka ja tsohon takalminka talaka. Irin ka ka zo kalkalkal kana mata zaƙin baki, ka zo ka yaudare ta ne?
Kuma ki haƙuri.
Wace ce ummaka? Ni? Ka yi kuskure, ni ba umma talaka ba ce. Kar ka ƙara gaya min umma, na gaya maka ni umma masu arziki ce ba umma talaka ba ce. Zo ki wuce min da gani. Za ki wuce ko sai na ci mutuncin ki a nan. Kar ka sake in fito in same ka a nan gurin. Idan kuma ka sake, ranka zai yi mugun ɓaci. Banza talaka.
To, na gano bakin zaren. To amma ai kasuwar wayo cin dare ɗaya ake mata. Ba dai kuɗi ba ne? Zan nema, zan kuma sake tun da ina son ta.
Yaushe ka fara Kano ta jidan da har zaka zo wuri na dan malli zanzan? Ko da kinan garin ba zanzan. Sai a koma cuwa-cuwa saboda na ga ana wahalar fetur.
Ba komai. Kin gani? Duk abin da zaki gaya mun da wani kalami da zaki furta mun ba zai karya min da zuciya na game da san da nake miki ba. Kar ki manta da cewa duk faɗin garin nan ko kuma faɗin inda nake zaune babu wata yarinya da nake so a cikin zuciya ta face ki. Saboda haka babu wata magana da zaki kai wadda za ta iya bata min da rai.
Ni kuma a rayuwa ba wanda na tsana irin ka. Ba na ƙaunar ka, mai ƙaunar ka ma ba na ƙaunar shi. Don haka maza maza ka bar mana gidan mutum kafin in je in haɗa ka da karnuka su raka ka.
Ba sarki. Kin san ko kare ma ya san soyayya. Kuma kin san duk bakin da ya furta ki ya furta so in ya ce ya.
Sannu. Dama abin da yake kenan in kin fito? To ki shige, kar ƙara ganin ki a nan, sha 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 kawai. Yusuf, yau wasanni ina gajiya. Da Allah Yusuf ka kwantar da hankalinka, kakka sa nan abin a ranka kaji. Ka san yaro yanda yake. Barantana kuma ma mace. Ka kwantar da hankalinka, ka yi haƙuri. Insha Allah da kai za a yi. Samu ka gama samu. Insha Allah. Sannu kaji? Ba wani abu, ka kwantar da hankalinka, haka nake so kawai ni. To shikenan, ka gaida gida. Ka gaida gida sai an jima.
Aka zuwa gidan nan kwana biyu. Haba Garba, ya kake so in yi da raina?
Ni fa na gaya miki yau zan bar garin nan neman kuɗi.
In baka a garin nan, zan iya barin garin nan saboda kai. Saboda ba mai iya rarrasa min zuciyata in ba kai ba. Ka san ina son ka.
Na san wannan, amma barin garin nan ya zame mun dole.
To yanzu yaushe za ka zo gidanmu in ka tafi?
Yasira, ba zan iya zama a garin nan ina ganin ki ba. Ya zama dole in fita domin in nemi kuɗi.
Garba, kakka karya alƙawari don Allah.
Ba haka ba ne Yasira. Kin san ina son ki. Kuma gaskiya ba zan iya haƙuri in zauna ba tare da ke ba. Ina ga abin da ya fi sauƙi shine in fita in nema.
Yusuf, ba wani abu ne yasa na kira ka ba, wannan magana ce kawai ta sa na ce ka zo.
Ai Hajiya babu komai ma. So nake kafin Abba na ya tafi Saudiya. So nake duk wani shirye-shirye na gama shi.
Ai ka kwantar da hankalinka. Ka riga ka gama samun ta, insha Allah.
A dala kuwa an jima ina tare da umma na ne. Ok, na gode.
Ka riga ka gama samun ta. Saboda yanzu na riga na so mu shawo kanta, hankalinta ma ya so mu koma kanka gaba ɗaya.
Babu makona wallahi. Kin san yaro sai a hankali wallahi. Ba komai. Kuma akwai saƙon nan da na miki alƙawari.
To.
Wallahi leshinan guda ɗaya aka samu.
Ba ka gajiya kullum kai ne.
Sauran duk atamfofi ne.
Ba komai ai madalla.
Sai ki turo ina bakin mota
Eh to shi ke nan, shi ke nan.
In ya haɗa ta gama sai.
A'a, ka haɗa ƙari a to an gode. An gode madalla, aka saka da alheri, ka gaida gida.
Na gaya miki ko? Na gaya miki ki rabu da yaron nan. Yaro kan tsiya sai ka ce ɗayan masallaci, dole ne sai kin aure shi? A'a.
Haba Umma, bai kamata a ce ana jin irin waɗannan maganganun daga bakin ki ba. Talauci da arziki ai duk na Allah ne, Allah ne yake yin su. Bai kamata irin waɗannan maganganun suna fitowa daga
Ni kike gaya?
Me kenan? Ke ya isa, ya isa, shiru. Wai me amfanin wannan ne? Na sha gaya miki, ina yi miki faɗa kullum akan duka fa ba daidai ba ne, nasiha ake wa yaro. Ko har kina dukanta akan kawai kina buƙatar ta je ta so wanda baki ba ta so. Soyayya ba a yin ta dole, ki bi ta a sannu, kar fa ki je ki jefa yarinyar nan cikin wani haɗari.
Ka gama? To ya dai ba taka bace, ya tawa ce. Da abina ka gani, saboda haka ba ruwanka daga maganar ta. Duk abin da zan yi ka ƙyale ni in yi kayana. Ya tawa ce ba taka bace, eh.
Wannan magana da ke ga ba fa ni kike ga ba. Kin yi fito na fito ne da dokar da Allah ya shimfiɗa. Kin gani? Kuma akan yarinyar nan in Allah ya so ban ƙara cewa komai domin na. So.
Kuma dole ne ki rabu da shi, na gaya miki. Ko kin ki ko kin so sai kin rabu da shi, ba za ki aure shi ba. Ya ba wani abu ne, magana Yasira ce. Ba ta gida, na neme ta ban ganta ba. Na tambaya an ce tana nan gidan, shine na zo dan in tafi da ita. Kaga shirye-shiryen bikin nan ina ta faman hidima, kuma gashi za ta gudu.
Tana waje na, ni nace ta zauna. Ni nace ta zauna. Haba Halima. Me ke samun ki ne? Ha? Waye mijin?
Yusuf.
Yasira! Yasira!
Na'am.
Gaisa da babaki.
Ina wuni?
Lafiya ne.
Faɗi abin da kika gaya min yanzu.
Yusuf.
Ke waye? Da wa na yi magana auren?
Ni Garba nake so.
Yaya, Garban nan fa baka san shi ba. Garban nan fa talaka ne fa ta liƙewa.
To, sai aka yaya. A ba talaka za ki ce ba. Ki ce Garban nan fa irin ka ne yaya.
Ba haka ba ne. Gani na yaya, yaron nan ita kanta fa bata san asalin shi ba ma tukunna. Yaron nan baki san dan waye ba, baki san asalin shi ba, me yake ƙarshen ta ma dan iska ne ta je ta kwaso shi ta kawo. Yaron nan Yusuf yaron kirki ne, kowa ya san.
Ke Halima, ki da tunani kuma ki a sannu, baki san zafin ciwon kanki ba. Ke za ki zauna? Ita za ta zauna ko ga wanda take so. Ko kin zo kina mana wani zancen wofi, kina wani talaka ne shi kaza kaza kaza. Anya! To ki a sannu. Ki a sannu na gaya maki. Shikenan. In ma za ta zo sai ta abin nan da turo ta.
Yaya, Yusuf din ne da shi za a yi, na gaya maka.
Na ce ki kira turo ta.
Ki san daraja aure ba ne ko kuwa?
Kaga malam, da Allah ka takura mu. Ka takura mu.
Kan na takura rayuwarki? Ni ba mijinki ba ne?
Su miji manya. Kai ne mijina? Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Ke ni ke ce ni ba mijinki ba ne? Wallahi sai na farfasa miki baki kuma babu yadda za ki.
Bismillah. Ka samun baki. Na ce kai ba mijina ba ne.
Lalle kin samu. Bara kuma ki ji na gaya miki. Ni mushen gizaka ne, ko na mutu na wuce Allah sarki, babu yadda za ki da ni, na fi ƙarfin ki wallahi.
Ba yanda zan yi da kai. Ni ko na san yadda zan yi.
Wallahi baki isa ba kuma baki kai ba.
Kaga malam. Kai, bari in gaya maka, ka taka a sannu. Idan ba haka ba, kwaɓar ka za ta yi ruwa.
Ke kin isa ki ce in taka a sannuwa ce ke? Shirme gaja kai wanda ba san me take ba.
Kaga. Zo. Ina za ka? Nace ina za ka?
Inda kika aike ni.
Kaga. Ka san abin da ke so da kai?
Sai kin faɗa.
So nake kawai ka sallame ni in tafi gidan musu domin nan ba gidan ubana ba ne.
Wannan wani yare ne?
Ashe ka manta. Yaren garin na kuma baka sani ba.
Ƙara maimaita magana sai in ji.
Na ga dai wannan zancen baya buƙatar mu nanata ko?
To shikenan, tunda baya buƙata ba na tafi. Sunana.
Na ce ka sake ni.
Kin maimaita kenan. To bara na gaya miki. Ba za a sake ki ba, kuma san ki yanzu na fara yi. Saboda san ki yanzu ya fara gudana a cikin zuciyata. Kin isa ki ce na aure ki na kashe kuɗi, sannan ban samu riba ba na sake ki?
Ai.
Ba zai yi ba.
Har neman riba kake?
Kin san ko a kasuwa business da riba ake yin shi.
Ƙwarai. Ya yi daidai.
Ki canja wata shawara amma ba wannan ba. Ok, zan ce ne tunda ba wani abu ko? Sai na dawo ko? Maybe?
Kaga. Alaikum.
Yusuf. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ina Yasira? Yasira. Yusuf. Yusuf. Wannan ai sai asibiti, bai kamata a yi a nan ba. Ina wuni?
Lafiya kalau.
Yar gidan naka na biyo yau ma wai na san dai nan za ta taho ai.
Yasira? A'a. Tun yaushe?
Ya kwana ba ta nan gidan da gaske?
Wani magana ki saki min ne?
Ya kwana uku gunganta ba, na je gidan mijin na tara ta soka mijin wuƙa ta gudu.
Ta yi ne?
Mijin fa ta caka wuƙa. Yusuf ɗin na je na same shi cikin jini face face fa a kwance.
To zai ake ciki?
Yanzu ba ta nan gidan?
Kake mana wannan zancen.
Ina Yasira za ta yaya? To ka taimake ni dan Allah dan Annabi mu tafi.
Shiru. Shiru. Lalatan ki da shauransu, yau buƙatar ki ta biya. Kin samu yadda kike so. Me ba na ga miki ba. Kin ce sai shi za ta aura, Yusuf za ta aura, ba za ta auri Garba ba.
Ni dai yanzu ya taimaka min za ka yi, mu je mu nemi yarinyar nan kwana uku.
Ba zai yi ba ki ringa jawo jawo ki ma kina zuwa min da shi. Ke duk shekartaka ki da fitinan ki ba wanda bai san ki ba. Da abubuwan da kika yi, kin shu in kika daga baki zai na buge ki yanzu nan.
Dan uwana ne fa kai, shi yasa na zo ka taimake ni mu je mu nemi yarinyar nan. Ni mace ina ni ina neman ya.
Za ki mun shiru ko ba za ki mun shiru ba? Sai ki koma inda shi kike yi, in ma nake ki karɓo kuɗin ki zo ku kama hanya ku tafi.
Ba fa kuɗin shi na ci ba. Surutu ne fa na jama'a yaya.
Ke bari da wace wani magana, har unguwar sagi, har utare, har tasha, ba wanda bai san labarin abin da kike yi ba. Duk mun sani, mun ƙyale ki kawai kina nan kina shiririta, ana kallon ki bankan bankan ba kama aka yi maki. Ki je ya kira ki canza littafin ki kusa abin da kika yi musu. Ba abin da zaki wallahi in kika tashi mana wannan babban tara wace kujerar nan ba.
Allah ba ka haƙuri, amma dan Allah ya ka taimaka min a nemi yarinya. Tunda ni yanzu mace ina za ni neman yaya shi kai ne nawa, kai za ka taimaka min.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yanzu kullum hankali na a kwance yake. Tunda na ji ka furta ka ce kana sona. Bari ma da na ji ka ce za ka aure ni. Yanzu ka shiga raina, ka kudindine, ka kanainaye, na rasa yadda zan yi.
Yasira, Yasira, hakin bayan dariya. To ta yaya na ci ina son ki kuma bayan ba auren ki zan ba? Ai tun da kika ji na ce ina son ki, ina nufin ki zama mata. Shi ne ai kawai. Sai dai dama ni ma gaskiya akwai wata magana da nake ta so in gaya miki.
Ta me?
Ya kamata a ce ki nuna min gidanku na riƙa zuwa can muna hira, ba mu riƙa bin kwararo kwararo muna hira a hanya ba. Mutane sai su riƙa mana makallan iska.
Ne gidanmu ba a bari na zance, goma mu rinka haɗuwa a titi. Kaga ba dai muna haɗuwa a titi kullum kullum ba. To yanzu da ka je koro ka za a yi kai mu ringa haɗuwa haka yafi, saboda ka gani yanzu da an tashi aure dai na san dai kai ne kuma kai zan kawo ko.
Shikenan, to tun da ke ma kin ka hanzarinki. To amma abin mamaki suna nufin biki sa auren ba ne ko kuma? To kuma girma ne biki ba, ai na ga dai girma ne, kin gama girma, me saura da me kuma? Haka fa nan dan hajiya je neman aure aka ce wai wai kankanta, na ga mutum rusheshe da shi.
Yanzu ba sa bari na zance.
Sai kin ƙara girma? To ya kin gama girma, me ya rage?
Duk kullum sai in zo nan ba zan same ka ba, me yake faruwa ne?
Ke! Yau zan nuna miki cewar kasuwar wayo cin dare ɗaya take, kuma takun yaro daban ike da na babba. Ke kin isa kyau dare ni? Ke ashe zaman kanki ke ban sani ba? To zan gaya miki daga yau sai yau babu ni babu ke.
Me? To wallahi baka isa ba. Baka isa ka ce za ka aure ni? Ka zo ka ce ka fasa, baka isa ba sai ka aure ni. Idan ba haka ba, ni kuma sai na yi maka shi kaikai mai akan duk matar da ka aura.
Ke ki shiga hankalinki. Bari in gaya miki, ni kuma zan yi ƙoƙarin zaɓar ƙaiƙayi koma kan masheƙiya.
Bismillah, mu zuba a ga wanda zai ci riba.
Mu zuba.
Nazir.
Hajiya Naja.
Lalle abin ka da cika alƙawari. Dama na yi mafarki wai ka zo mana ta hira ni da
Allah. Ai wato gaskiya ba ban kai ba. Ban cika ɗaukan alƙawari a ce ban cika shi ba.
Allah?
Kuma na yi hakan ne ma dan da tabbatar miki da cewa ni ba ko yau aka ce da ni kuli zan je can.
Allah. To shi kenan, gobe ka turo.
Gobe? Ni kuma zan nuna miki da ɗan halak kika magana, insha Allah gobe za ki ga iyayena a gidan nan.
To shi kenan.
Alhamdulillah.
Ina saƙo na.
Saƙon ki. Yanzu nan da na fita zan da miki da shi. Saboda ina ta sauri ne yanzu na same ki, saboda lokacin da muka yi da ke kada ki ga ya huce ba tare da na zo na riske ki ba. To saboda na san shi askin abu ne kankani akan wannan alƙawarin. Da haka yanzu kina da buƙata nan da minti 15 in Allah ya zan je da an kayan ki askirin.
To shi kenan, mu je in ɗan taka ma saboda ko wata ta ganka a unguwarmu ta ce mu je in ɗan raka ta.
Ai kada da ki rai.
Najib ya aure yau sati ɗaya kenan. Me? Ya aure Najib. Lallai. Ni kuma sai na masa shiƙar da babu tsaba. In na gaya masa in za a mutu sai ya aure ni. Kin san abin da nake so da ke?
Sai kin gaya min.
Wani ɗan aiki zaki min ɗan ƙalilan ba mai yawa ba. Duk ta hanyar da zaki bi, duk kurɗa kurɗar da zaki ki ƙoƙari cikin 'yan kwanaki ƙalilan ki ga kin raba Najib da matan nan. Ni kuma na miki alƙawarin zan baki naira ɗai har 50,000.
50,000?
Insha Allahu, in dai har kika cika min wannan alƙawari da na miki. Zan baki naira ɗai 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 har 50,000 da layin waya da kai.
Kuma za ki ban 50,000 ɗin nan ko zan cika miki alƙawarin ki.
Inda wannan da kike yi ba. Kin gane? Ki je ki aiwatar min da abin da na saki.
Hello, hi sweetheart.
To an kai. Nasa. Kai ƙarya ne. Ba ita bace, ba zai yi ba. Kai ƙarya ne. Naja! Naja! Naja!
Me ya faru? Najib?
Zo, waye ba ki wannan? Ki zo ki gaya mu. Uba kuma ya rubuta miki wannan takardar. Ke?
Lafiya.
Saurara, kada ki rena min hankali, na san abin da nake yi. Ki gaya min uban waye ya rubuta miki wannan takardar.
Najib, me ya same ka? Ka san abin da kake faɗa kuwa?
Ke kada ki rena min hankali, na san abin da nake, kin ji ko? Wato, yana so ki gaya masa inda za ku sake haɗuwa ko? Wai ya ji daɗin mai jiya. To bari in gaya miki, zan ɗauki mataki akan wannan al'amarin. Ke! It's enough. Ya ishe naka. Kar ki kare min magana, kuma zan yi maganin ki.
Najib!
Min shi kin ji ko?
Me ya faru? Lafiya.
Ke kina gida kina zaune, muna can muna sheƙa ni da mijinki.
Sheƙa aya. Kamar ya sheƙa aya.
Kake ba da ni mana, ke kamar ba mace ba. Kwarai
A'a, ba shi bane. Mijina ba ya ɗaya daga cikin irin mutanen nan.
To muna can muna ta soyayyar mu ni da mijinki, ke ko kina nan kina zaune.
Ba shi bane, ina ga kin yi batan kai ne, ba shi bane. Ina jin sai ki yi gaba, ina jin maƙotanmu ne, ba nan bane.
Bari in je in sallame shi, in ya so na turo miki shi gida.
Ke dakata, wallahi ƙarya ki. Wallahi ba zai yiwu ba.
Naja? Naja? Naja?
Na'am. Gani.
Wannan takalman waye? Ni ban san takalman na gidan nan ba.
Wallahi ni ma ban san takalmin waye.
Ba na ki ba?
Wallahi ba na bane, ai na ne ka sani, ni wallahi ban san me shi.
Ba kuwa kika yi?
Wace baƙuwa ce kuma zan yi baka sani ba.
Ke?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ina Najib, daman ka kawo ni don ka wulaƙanta ni, tun ɗazu ka kawo ni ka ajiye ka tafi gun matarka.
Ke kin sani?
Oh, dakata, dakata.
Idan ban tura ni sake kin nan ba.
Dakata, dakata. Babu abin da za ta. Dama ka kawo ta ne don ka ci mutunci na. Ni ma yanzu gidanmu zan tafi.
Naja.
Wallahi.
Naja.
Ka cuce ni. Ka cuce ni. Ka gama ci min mutunci.
Naja, Naja, Naja. Idan na san ta kada Allah bari. Ke? Ni kin sani kin zo gidana? Waye turo ki? Idan ba sai kin gane da turo ki ba, ko ni ki mugun duka gidan nan turo saki. La ilaha illallah.
In gaya miki, tunda nake kulle-kulle na sai jiya na ci nasara. Ai ɗakinsa na shiga na kwanta in gaya miki, yanzu ma zancen da nake miki matarsa ta bar gida.
Har ɗakinsa?
Har ɗakinsa.
Kai, amma kin masifar birge. Bai san wani abu ba. Idan har kika yi ƙoƙari wannan auren ya mutu, to ba ni ba. Shi ɗan kanshi yana farin ciki da wannan aikin da kike yi. Kin gane?
Na gane.
Kawai ki ƙoƙari. Ki biya mana buƙatar mu gabaki ɗaya. Ko kuma zan baki mamaki.
Ai kar ki ci komai. Zan cika.
Me kika ce?
Ƙwarai kuwa. Naja ta koma gidan Najib.
Ke, wannan maganar da gaske kike ko kuma wasa kike?
Tun da kin ɗauke shi wasa, a bar shi a wasan.
Ƙwarai. Ni zan ɗauki mataki da kaina. Ina? Yaushe ba zai yiwu ba. He. Ni na san hanyar da zan bi in ɗauki mataki.
Alƙawari kaya ne. A sauke shi a huta.
Kina yin magana? Naja ta koma gidan Najib, kina yin magana alƙawari?
Au. Ba za ki sauke shi ba kenan. Duk sanda kika gaji, ki da kanki.
Eh lallai. Na fuskanci wannan ita ma mai gajeren kwana ce.
Lafiya? A? Me ya faru? Ha, kawai ki shigo gidana ki ci kwalata, menene?
Ke? Kin san ni kuwa? Kin san ko wace ce ni?
To ke wace ce? Ni kin san matsayina a nan gidan?
Ran gaya miki. Ki fita daga hanyar Najib ko kuma na lahira. Mai laifi ya fi ki jin daɗi. Haka ne. To bari ki ji in gaya miki. Ke ma kanki kin sani. Wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Kuma idan ke junin ki wasa da wuƙa, to ki kiyaye ta mahauta. Dama shi wa ɓera wasan sarani yake.
Ni ke ga wannan magana?
Ƙwarai kuwa. Ni?
Najib, Najib, kana jina ina maka magana?
Me na ki na biyo ni? Me za ki zo ki min? Eh?
Ya haƙurin matarka.
To me na biyo ni? Me za ki zo ki min? Mata ta tara su Allah ya ji kanta ya mata gafara.
Menene kuwa? Ai ba wani abu ne. Tsohuwar soyayyar mu ce dai nake tunawa.
Ke, ina so ki sani. Ya kamata ki shiga taitayinki. Ki banni da abin da yake damuna. Ni aka yi rasuwa. Kuma ina roƙon Allah ya gafarta mata ya yi mata rahama, amma kada ki ƙara zuwa ki gaya min maganganu irin waɗannan. Idan ba haka ba, za ki mamakin irin rashin mutuncin da zan miki. Na je gaya miki.
Ni kuma ina ƙara gaya maka. Har yanzu ina nan akan buƙata. Idan kuma ka ce haka ne, mu zuba ni da ka.
Allah ya shi kanta shi.
Oh, Najib, na fi yanzu ni na mutu ko?
Ai shi ne wai kaka take cewa da ɗazun nan miki gaban da zai mana ta dariya ba, wai yayi da yanzu ba ke ce kika mutu.
Lallai, idan yanzu da ni na mutu fa da yanzu ka sake aure.
A'a, magana ba ta kai ga haka ba. Ina da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowane mai rai sai ana na mutuwa, amma Allah ya yi da tun za a fara aura kuma Allah ya yi wannan abu. Amma tun da yanzu haka ya faru kuma muna sa ran da ke za a yi wannan auren. Kin gani ba wata matsala, sai dai kawai mai addu'a Allah ya sa wannan abu shi fa alheri. Ai na shi ya gama magana. Da ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, ai hakan ne. Allah ne dai bai kaddara ba da can ke ce ta fara kuma yanzu gashi za a zo abin nan. Kuma na wani mafarki. Mafarki na ga ka gata. Ga kuma wasu fararen tantabaru. Wurin guda 11 ne ko 12 ne. To a kawo maka lahu wannan mafarkin me yake nufi? A su ne yayan da za a samu. Wallahi tallahi.
Ido yana kallo, kallon kishi yake sace mini zuciya.
Hasken ka mai annuri, halin ka ba ka shari, kullum kana alkhairi, na ga yadda mai gidana mai kyau kwalliya.
Nabiya ta mutunci, baki makirci, na yabinki a zuci, ke ce uwar gidana mai iya kwalliya. Yare na na yare na na sauri.
Amarsu ta ango mai daɗin tuwo.
Najib kenan.
Wai yau za mu ci a gidan ne?
Ban ɗora je komai ba yanzu.
Da gaske Allah ki ɗora?
Allah ba ɗora ba.
Amma kuma fa sai na ji daɗi.
Yau Allah.
Kin ga yau ina da damar da zan yi girki a gidan nan kenan, ni ma ki ci irin girki na.
Amma ba zan ci girki, kai za ka yi wani abinci.
Saboda ni bari fara tun daga yanzu. Dama so nake wata rana sau ɗaya ki bani dama a ce miki girki ba in yi girki. Ki ji irin zaƙin girki na. Ki san wurin ba na wasa ba ne.
Lallai ba a ce
Wai yau zan yi gaji a mutu.
Kai Najib, me haka? To samu. Dan Allah in samun za ka yi ka sa, in ba samun kuma za ka yi ba. Najib, wannan wace irin sarƙa ce eh? To samun dai samun za ka yi ka sa. Najib.
A'a, ke kuma ƙanshin girki ne sa ki bacci ko ka? Wannan irin bacci ne. Wannan irin bacci ne. Wato abin da nake so ki gani, ai tunda na riga na zo na ce ina son ki zan aure ki, ma'ana ina tsananin ƙaunar ki kenan.
Kai ma ka san ina ƙaunar ka.
Alhamdulillah. To ai ni buri na ya cika tunda dai komai ya riga kan kama, So ina ga sai a yi maganar biki kawai. Ko kuwa? Amin amin. Ai tunda
Kai. To mun ya ƙauna yata. Kana son ta ko? To ni ya fi ka sani. Ka bace min da gida kan in sake ganin ka a nan gidan. In na sake ganin ka za ka gana wuri a ƙasa to daɗe ka ne ba farfaɗiya ba ce. Ka bace min da gani. Ka bace min da gani kan in sake ganin ka a nan. Ki ne nan ki ban sai kina kallon kallon. Tashi.
Ina 20,000. Me? Ashe ban sani ba ƙwaƙwalwar kifi ce da ke? To kuɗi na cinye ba zan biya ba. Bacin aikin da aka saki ma ka saki kai? So biyu ina aiwatar da aikina da kaina. Sannan yanzu ki zo wai na zo an sa. To ba zan bayar ba, kuɗi na cinye, duk abin da za ki je ki. Kuma in gaya miki aure ne sai na aure shi.
To wallahi zan iya tashin abin da kika yi. Ko ki biya ko murna ta koma ciki.
Lallai kuwa a rashin sani kaza ta kwana kan da ni. Kuɗi ne na cinye ba za a biya ba, duk abin da za ki ki je ki. Ai ta laifi da na mai laifi ne.
To lallai kuwa asirin ki zai tono.
Ai, yaro yaro ne, bai san wuta sai ya taka.
Ke? Shiga yanzu ki ɗauko min kuɗi na ko mi abin da za mu yi yau a nan gidan. Kuɗi ko? Kuɗi fa, kuɗi kike so?
Eh, kuɗi. Bari in ɗauko miki. Kuɗi kike so? Ƙwarai. An sato.
Ai har in ka alkawarin za ka aure ni kuma za ka kuɓutar da rayuwata daga saɓon Allah, ni ba zan gaya ma abin da ke faruwa game da gidanka.
Kina nufin ki ce kin san komai?
Ai babu ja.
Me shi da ki?
Ni kuwa nake da shaidan da zan nuna ma in har ka alkawarin za ka aure ni.
Idan har zan samu maganin wannan matsalar da take damuna ta sanadiyar ki, ba abin da zai hana aure ki. Sai dai ke ma kin sani in har kin ƙudurce a zuciyarki za ki aure, to ke ma ya wajabta a kanki ki istibra'i.
Haka ne. Shi kenan ba.
La ilaha illallah Muhammadu ya.
Me babu?
Taimako na za ta yi yau na shiga uku a duniya na rasa inda zan sa kaina. Yasira ta tafi.
Ina ta tafi?